Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labaran rana, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta rage shagulgulan biki yayin tunawa da ranar samun 'yancin kai a ƙasar. Ƙungiyar dattawan jihar Zamfara sun yaba wa shugaba Bola Tinubu kan aikin kawar da ta'addanci a jihar. Rahotanni daga jihar Borno na nuni da cewar jihar ta yi asarar sama da naira biliyan 27 cikin kwanaki 9. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya ta ce mutane 91 sun mutu cikin kwanaki 8 a ƙasar. 'Yan sanda a Jigawa sun tabbatar da mutuwar wani mutum mai shekaru 40 sakamakon rataye kansa da ya yi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. A yau dai muna Juma'a 17 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 20 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta rage shagulgula yayin bikin ranar 'yancin kai da ake shirin yi a watan Oktoba. Sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ne sanar da haka jiya. Ya ce gwamnatin ta ɗauki matakin haka ne saboda halin da ƙasar ke ciki na matsi da wahalhalu da ake fama. Daraktan yaɗa labarai na sakataren gwamnatin tarayya Segun Imohiosen ne ya sanar da haka jiya cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce sakataren ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da kwamitin shirya bikin ranar tunawa da ranar samun 'yancin kai shekaru 64 a Najeriya. Za a fara shirye-shiryen cika wato tunawa da samun 'yancin kai shekaru 64 daga ranar Alhamis 26 ga watan Satumba zuwa ranar 1 ga watan Oktoba da shugaba Bola Tinubu zai yi jawabi. Ƙungiyar dattawan jihar Zamfara sun yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu kan aikin kawar da ta'addanci a jihar. A wata sanarwa da manema labarai wato a wata ganawa da manema labarai bayan da suka ziyarci Gumu Talatan Mafara Ƙauran Namoda domin jajantawa dangane da ambaliya. Shugaban ƙungiyar Alhaji Ammana Aliyu Ƙaura ya ce kashe Halilu Sububu abu ne da ya kamata a yabawa gwamnatin, kuma hakan ke nuni da cewar da gaske take wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Haka kuma ta shirya kawar da ayyukan ta'addanci a arewa maso yammacin Najeriya. Mai magana da yawun ƙungiyar Malam Ilyasu Dattijo a wata sanarwa da ya fitar ya ce ƙungiyar ta yi kira ga gwamnan jihar da ya mayar da hankali akan gwamnatinsa tare da kawar da kai ga tsohon gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle. Ƙungiyar ta zargi rikicin da ke tsakani a matsayin wata hanya domin kawar da tunanin 'yan ƙasar daga gano nasarorin da ake samu a sha'anin tsaron ƙasar. A cewar ƙungiyar, jagorancin Matawalle lokacin yana gwamna a bayyane yake kuma ya fi amfanarwa ga al'umma ga kuma uwa uba zaman lafiya da aka samu idan aka kwatanta da mulkin da ake yi a yanzu. Rahotanni daga jihar Borno na nuni da cewar jihar ta yi asarar sama da naira biliyan 27 cikin kwanaki 9. An tafka asarar ne sakamakon ambaliyar ruwan sama da aka samu a jihar. Shugaban cibiyar kasuwanci da masana'antu, haƙar ma'adanai da harkokin gona a jihar Borno Alhaji Ahmed Ashemi ya ce idan aka ɗauke jihar Legas babu wata jiha da ke bakin gaba kuma wato take kan iyaka kuma take hada-hadar kasuwanci kamar Borno. Mutane daban-daban ne suka kai agaji tare da bayar da kuɗi domin rage raɗaɗi ga halin da aka tsinci kai. Wani hadimin gwamnan kan kafofin sada zumunta ya ce ba dukkanin tallafin da aka bayar ne ya tafi gwamnatin wato asusun gwamnatin kai tsaye ba. Ambaliyar ruwan saman da aka samu dai ta tsayar da al'amura cak a jihar Borno tare da haifar da asarar ɗumbin dukiya mai yawa. Masu kallo da sauraro, kai tsaye labaran rana kuke kallo da sauraro daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, X, Telegram. Duka Matashiya TV. Za ku iya bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawowa Ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Daɓai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya, Road Safety, ta ce mutane 91 ne suka mutu cikin kwanaki 8 a ƙasar. Babban kwamandan hukumar a Najeriya, Shehu Muhammad, ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai jiya. Ya ce hatsarin farko ya faru a jihar Neja ranar 8 ga watan Satumba, wanda mutane 48 suka mutu. Hatsarin da ya faru kuwa a Sabon Wutse ranar 12 ga watan Satumba, kuma mutane 18 suka mutu. Hatsari na uku kuma ya faru ranar 15 ga watan Satumba a Kaduna, sannan mutane 25 suka mutu. Kwamandan ya zargi direbobi da yin tuƙin ganganci, wanda hakan ke kaiwa ga haɗura da ake rasa rayuka. A sakamakon haka ya umarci sauran kwamandojinsa na jihohi da su shirya tsarin sanya idanu akan yadda ake gudanar da tuƙi a tituna. Ya ce jami'an su a kowane lokaci a shirye suke domin wayar da kai akan illar ganganci yayin tuƙi, tare da haɗa kai da direbobi domin samun nasarar magance haka. Rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi mutanen da ke shirin haifar da rikici yayin zaɓen jihar Edo da su sauya tunani ko kuma su gamu da fushinsu. Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ne ya bayyana haka yayin da ake gab da yin zaɓe a jihar. Janar Musa ya ce jami'an soji da 'yan sanda da hukumar kare fararen hula za su tabbatar an yi zaɓen cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Haka kuma ya ce a shirye suke da su saka kafar wando ɗaya da duk wani da ya yi yunƙurin kawo cikas yayin zaɓe ko kafin zaɓe har ma da bayan zaɓe.
A ziyarar da babban wato babban hafsan ya kai jihar Edo, ya ce babu gudu babu ja da baya wajen ganin an tabbatar da an yi zaɓen cikin kwanciyar hankali. Idan ba a manta ba, jami'an 'yan sanda a Najeriya sun ce za su aike da ma'aikatansu 35,000 domin ganin an gudanar da zaɓen lami lafiya. Za a yi zaɓen ne a ranar Asabar mai zuwa. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutum, wato wani mutum mai shekaru 40 a duniya. Mutumin mai suna Jibril Adamu ya rataye kansa ne a ƙauyen Maroka da ke ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, Lawal Shisu Adam, ne ya tabbatar da haka yau Juma'a. Ya ce wanda ake zargin ya rataye kansa ne, wato yana da larurar ƙwaƙwalwa, kuma ya rataye kan nasa ne a jiya Alhamis da misalin ƙarfe 6:30 na yamma. Ya ce jami'an lafiya a jihar ne suka tabbatar da mutuwar mutumin, kuma tuni suka miƙa gawarsa ga 'yan uwansa domin masa sutura. Sai dai kwamishinan 'yan sanda a jihar ya bayar da umarnin ƙaddamar da bincike a kan lamarin. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya. Nake cewa.